والفاتح بنظرة تأتي لنا في الظهر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ‘Yan uwa mahadarta, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, da manyan baƙi da aka ambata, kowa babba ne saboda baƙo ne na manzon Allah. Muna gabatar da sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alal akhasi ga manya-manyan abokaina, musamman jagora mai wannan taro, sai dai Sheikh Malam Abba, abokina kuma na kaina, wanda ya dinga yana ya shehi, ya shehi, ai kai ne shehi, yawa kai ne shehi, kai ka tattaro wannan taro. Ga Sheikh Malam Kabiru Mansur, sakataren samarin Tijjaniya na jihar Kano. Ga Sheikh Malam Aminu Mai Diwani, sakataren samarin Tijjaniya na ƙaramar hukumar Nasarawa. Wani zai ji an ce Aminu Mai Diwani, daman ba ni ne mai sunan ba, ga mai sunan nan. Saboda haka sauran abokaina yanzu na same su irin asabiquna al-awwaluna, wa ma'ana ɗiban fari a zawiya da muke tare da su a matsayin su na abokai, abokan gwagwarmaya waɗanda suke taimakawa cikin dukkanin wannan lamari. Ƙarfe ɗaya baya amo, duk lokacin da kaga wani abu yana tafiya, to akwai mataimaka a cikinsu, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke mataimaka ga annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan nasoshi na Ubangiji mazmunin su a taƙaice dai Allah ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo mubtada da labari, ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad shine manzon Allah, ko da makiya sun ki, ko da kafirai sun ki, manzon Allah annabi Muhammad shine manzo. Allah ya ci gaba da siffanta alamomi na sabon manzon Allah, ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halayyarsu ashidda'u alal kuffari, suna da tsananin kaurara gaba ga duk wanda suka kafirce wa Allah da manzon Allah. Amma Allah ya faɗi ɗaya ɓangaren dama, wato alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abun idh qadu ila al-awa, ma'ana wanda duk ya ce zaman lafiya zaman lafiya shine ruhama bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Sai Allah ya ci gaba da kawo sufofinsu, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, zaka same su a halin masu ruku'u, masu sujjada, suna neman falalar Allah wa ridwana da yardar Allah din. Sai Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujud, alamunsu da haskensu suna nan a fusakunsu, ba wai gurbin sujjada ba, a'a, siffar su sahabban manzon Allah da kyawawan fuskokinsu a cikin attaura suna nan kama haka. Zalika mathaluhum fi taura. Allah ya kace wannan shine misalin sabon manzon Allah a cikin attaura. Sai ya ce wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shabahu. Amma misalin sahabban manzon Allah kamar shuka ce, kamar shukar gero ko dawa ko masara ko makamancin haka, ko wake da ya fitar da 'yan ganyayyakinsa kaɗan haka. Fa azarahu, wannan ganyen ya ƙarfi har ya baiwa tushiyar ƙarfi, fassara fassara ala suqi, wannan shuka ta yi kauri ta ƙarfafa akan magyangyamanta.
To a nan sahabban manzan Allah Allah yake siffantawa su ne suka taimaki manzan Allah. Sanan ne za ka fahimci cewa duk wani jagora da kake ganin ya kai inda ya kai, to da mataimaka ya kai inda ya kai. Da wannan aya ce take nunawa duk mutumin da ya ce zai iya yi shi kaɗai, to ba zai kai labari ba. Dole sai ka sai mataimaka masu amana, masu ijtihadi, sai ka samu mataimaka wala Allah a cikin waɗannan mataimakan naka ma wasu sun fifika, kawai kai dai a zahiri kake. To wannan zawiya, magana ta Allah, ni ba na ganin kaina ni ma da musu ne ko a'a, ni aboki kamar yadda shi Malam Kabiru ke faɗa a taron maulidin mu, ya farke mana laya, ya tona mana asiri cewa mun ɗauki waɗannan matasa abokannanmu. Wallahi har ga Allah a cikin zuciyarmu abokannanmu muka ɗauke su, kuma suna yin abin da ba za mu iya ba. Daga cikin 'yan baiwa zakakurai waɗanda 'yan baiwa ne mai wannan majalisin yana daga cikin Shek Malam Abba Al-Ansar. Ga sunan mahaddata, makaranta, masu ilimi na addini da na zamani, da masu kuɗi da masu abubuwa duka zawiya ta tattaro. To ni ma ɗan rakiya ne. Shi yasa an suka ce ga inda za a yi, in dai mun ga abin yayi sawaba, to haka al'amura suke, kuma haka Allah ya nuna, haka manzon Allah ya nuna. Domin Allah yana cewa ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Wato halittar ku da tashin kuma bai zama kawai ba sai a kiftawar ido kamar na rai mutum ɗaya. Amma za mu ga halar Allah ta kawo departments kala-kala da ɓangarori. Mala'ika Jibril a ce riƙe mana nan, wahayi za ka kawo. Mika'ilu a ce riƙe mana nan, maganar arziki za ka kawo. Israfil a ce riƙe mana nan, kai ne rafari na duniya, in lokaci ya yi ka hura. Azra'ilu shi ma kowa ya san aikinsa, ba sai an yi bayani ba. Ba haka kowa haka Allah yake rarraba abubuwa. Saboda haka wannan abubuwan muka kalla a lamarin Allah da manzon Allah, wannan zawiya a yanzu take zama yanda ta kai a cikin godiyar Allah da falalar Allah. Sai dai mai fata Allah ya fidda mu kunyar ku, Allah ya fidda ku kunyar mu. Wannan tafiya da ake, Allah ya kai ta har gaban manzon Allah. A hakika tun mutumin da ya zo wannan majalisi da ake da sunan maulidin manzon Allah, ana karanta siran manzon Allah da jin ɗabi'unsa da jin halayensa da ayyukansa, zai ƙara ƙauna ga manzon Allah, kuma ƙoƙari a kallafa wa kai koyi da manzon Allah. Duk wanda yake zuwa wannan guri ya san akwai albarka a nan. Mu ɗan maulidi ne ƙwarai da gaske, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita nan. Amma da yawa za ka ga idan an zo irin wannan guri, ga an taru maza da mata, maza a ɓangare daban, mata a ɓangare daban. Maulidi irin na kwaikwayon magabata, irin in ka ɗauka a nan Kano, in ka ɗauki wakili ɗaya jagora shine ka faɗi duk sauran shahanai, shine Human Tijjani. Ta samu ana karatun hamziya, ana karatun diwani. Dama akan haka maulidi yake, a karanci sira ta manzon Allah, a yabi manzon Allah, kuma da biyayya ake samun albarka. Duk inda ka ga maulidi ya nutsu irin wannan, wallahi ba kwaje na ba shi rantsuwa, akwai biyayya a ciki, akwai yarda a ciki. Ba a kensin ɗin wasu masu maulidi muke ba, amma matasa da suke da awar maulidi a yanzu, tsarin maulidinsu akwai gyara. Na yi magana nan yanzu a unguwar Gayawa, ka je ka samu matashi baya ji baya gani, ba shi da sheshi, ba shi da jagora, shiga rigar maulidi kawai yayi, a zo a yi ta DJ ba gaira babu dalili, ba yabon manzan Allah kake ba. Ko a tafiyar na tama wanda yake ban labari, akwai inda aka yi irin wannan, wai da sunan maulidi warun wiwi ma ya ishe ka. Wannan ba koyarwar shehannanmu ba ce, ba mu ba irin wannan koyarwa. Kuma ko matashi zai ji daɗi ko kai ya ji daɗi, ko yarda ko kai yarda, ba za mu daina faɗar haka ba, saboda albarkar biyayya a fili take. Iya kaɗai wannan zaman na nan in ka kalla ka san ga mutane nan kamilai, malamai masu nutsuwa, amma irin waɗannan gurin ragajab ragajab ɗin ba da za irin waɗannan mutane kamilai da tsotson su je, saboda ba tsari. Saboda haka ba hana ku maulidi muke ba matasa, amma shigar da shirme da sunan maulidin annabi, makin maulidin irin ku yake nema, baya neman irin wannan gurin.
Irin ku yake gani ya kafa rafas da ku, ya kafa hujja ya ce ga irin ƴan maulidi na. Haka in an zo irin wannan zagaye, wasu da sunan murna gaskiya ne, amma wasu fito da sunaye kaza na ma'aiki, irin waɗannan abubuwan za su kai mutum zuwa radda. A samu mutum ya shiga iskanci da wasu abubuwa kuma ya ce wai shi wannan na ma'aiki ne. Ba mu yarda da wannan ba, ba gaskiya ba ne. Shehu Ibrahim mai bin sunnar Annabi Muhammad. Idan sara khairun nasu sirtu wara'ahu wa ina alla yawmun fa masiru ba'idu. Kuma idan mutum ya mai da wannan, nan gaba abin zai kare, albarka za ta tunda ba albarka ake nema ba. Saboda haka lallai ya kamata a yi izina da irin wannan. Mu wakilai ne, shi sa shura, majalisar shura su tarika Tijaniya aka yi kwamitoci daban-daban. Akwai kwamiti na fasahar sadarwa. Duk inda muka shiga, birni ko kauye ko cikin Kano ko wasu jihohi, muna da reporter wanda yake kawo me muke yi, shanan mu suna ganin me muke yi. Mu ba da dama duk wanda ya ga kuskure cikin al'amarinmu, mun saki koyarwar Allah da manzon Allah, ya gaya mana, domin mu ba wato ma'asumai ba ne, masu karɓar gyara ne. Wannan shine yadda dajiyar da zan yi, Sheikh Malam Kabiru. Kuma wajibi ne mu faɗa haka saboda a cikin wannan tafiyar muke. Lallai matasa masu mai da maulidi DJ shirme, ba ma yaban annabin ake ba. A fake ana casu, ana busa wiwi, maro kenan, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Allah ya shirye mu mu kanmu. Ba ma da'awar cewa mu shiryayyu ne, ba haka ba ne. La nadda ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Kamar yadda Shehu Ma Tijjani yake cewa mu ba ma da'awar ilimi kuma ba ma da'awar mu ƴaƴan wasu ne. A'a, daidai muke nema. Shi yasa gurin maulidi a karanta ma halayyar annabi. Kaɗai ka ɗauki wani abu na halin manzon Allah ka ɗabbaka, wallahi sai ka yi albarka kuma sai ka shirya. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah ya ce matuƙar kun bi manzon Allah, wallahi za ku shirya. Duk mai neman shirya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi bin manzon Allah shine mataki sinadarin soyayyar Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ne Allah ya ce, yuhibbukum Allah. Ka gaya musu in ku kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku. Saboda haka lallai maulidi makaranta ce. Yanzu yau Litinin muna 1 ga Rabi'u Thani, kuma yanzu muka sake sa sabuwar giyar tafiya a maulidi daga nan har Ramadan. Yawwa, dan kan ma yi kasa gobe, yanzu muna Gezawa. Jiya muna Kunkumi, Kaduna kenan. Muka dawo muka zaga cikin Kano inda ake zuwa. Yau gashi muna Tudun Audu wuce bayan mun dawo daga unguwar Gayawa. Gobe muna Gezawa. Jibi muna wani guri. Juma'a ita ce na ɗan zawiya a kusa gidan Alhaji Sani mai tifa a cikin wada. Alhamis kuwa muna cikin Kudan cikin jihar Kaduna. Haka dai a je wannan jiha, a je wannan jiha, a je wannan jiha. Duk idan mun je, in ka kamo mu a shafukan mu, za ka samu wannan dai abin da ya lamarin manzon Allah shi muke yi. Kuma ba ma zagi a wurin maulidi. In ka gama mun yi faɗa, masoyi muke gaya wa gaskiya. Amma mu zo mu shagalta da raddi da zagin wasu mutane, ba mu gada ba kuma ba za mu yi haka ba. Don ba za mu sauka akan aikin da muke yi mu shagalta da wani wanda yake shi baya son abu ba. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu koyi da manzon Allah. Manzon Allah mai gaskiya ne, Allah ya ba mu ikon kamanta ta. Manzon Allah mai amana ne, Allah ya ba mu ikon kamanta ta. Manzon Allah mai tawazu ne, mai kaskantar da kai ne, Allah ya ba mu ikon kamanta kaskantar da kai. Kada mu dinga fankama da jin izza ko a zuciyarmu ko yi wa mutane kallon wulakanci. Duk mutumin da yake rena ɗan adam ba zai yi gaba ba. Duk wanda yake rena ɗan adam, bai san darajar ɗan adam ba, wallahi ba zai gaba ba. Amma tun mutumin da ya san darajar ɗan adam yake girmama mutane, to Allah sai ya yi albarka a cikin lamarinsa. To Allah ya ba mu ikon girmama mutane, Allah ya ba mu tawadu. Manzon Allah mai kyauta ne, Allah ya ba mu ikon yin kyauta. Kar mu zama marowata. Annabi ba marowaci ba ne, annabi ba rago ba ne. Haka dai siran manzon Allah take kasancewa. Dan uwa, kamar yadda aka ba mu lokaci, ƙarfe 10:30 za a tattauna zuwa 11:30, kuma ba ma son tsallaka kowane irin lokaci insha Allah. Kamar Waɗanda suke da uzurruka sun ce za su iya tafiya, mun ba su izini, amma a Shek Malam Kabiru.